Da haka muna faɗa muna nanata, ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu taɓa lamunta ba. Wallahi in dai muna raye ba za mu daina faɗar wannan kalmomin ba, sai dai ranar da rai ya fita daga cikin wannan jikin. Wallahi sai dai ranar da rai ya fita daga cikin wannan jikin. Mai zagi ka yi zagin ka, Allah ya shirye ka. Mun yafe ma tun baka yi zagin ba. Ba ma buƙatar ka zo ma ka ce mana kayi kaza. Bahaushe ce kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Amma abin da muke faɗa kullum muke nanatawa, idan yaro ne mahaukaci ya zagi, bai kamata babba shi kuma ya zira masa ido ba, sai ya me? Sai ya kwaɓe shi. Idan yaro zai yi zagi, kan yayi zagin sai babba ya ce je kai zagi, laifin na waye? Abin da muke so mu yan siyasa mu su gane kenan. Idan ana faɗar wannan sai su ce adawa ake da wata jam'iyya. Ko kuka faɗa da bakin ku kuka ce su yi zagi, yau sai su yi zagin ku tafi buri, sai ku ce ba ruwanku. Wannan wani irin ta ɗan Sokoto ba sata furan ba mashiyar na shawaraki. Wannan ai mai na shawaraki ne. Fito ka ce zagin da wane da wane suka yi ba da yawuna ba, shi kenan ka kuɓuta. Ko Allah na masa abin da ba daidai ba, da kansa yake kare kansa. Idan kafirai suka ce Allah yana da ɗa, sai ce ƙarya suke yi. Idan suka ce Allah yana da mata, sai ce ƙarya suke yi. Amma kai ka fi ƙarfin mabiyanka su jingina ma barna ka ce ba haka ba ne, to ka yadda kenan. Ballantana ka faɗa da bakinka. Yayin uwa masu albarka, garin Kano garin mutunci ne, garin Kano garin daraja ne, garin Kano alƙibla ce, ba wai ta sallah ba, amma alƙibla ce da Allah ya sanya don saita rayuwar al'umma, musamman ta arewacin Najeriya. Daga Kano ake kwaikwayon malinta. Muna gaya muku, muna nanata muku, wallahi kun ga mu a Kano ɗalibai ne, ba mu kai ɗalibai ba, amma wallahi in muka shiga waɗansu jihohi kallon mu ake malamai saboda albarkar garin nan. Kuma ka tambayi 'yan kasuwa ma haka, ƙaramin ɗan kasuwa a Kano wanda bai isa komai ba, in ya je wata jiha babban alhaji ne saboda albarkar garin. To haka hatta 'yan siyasa, duk kwarewarka a siyasar Najeriya in baka zo Kano ba, baka iya ba. Kuma wannan ni'imar sai mu zo mu wargaza ta, sai mu zama ba mu da hankali, ba mu da tunani, ba mu da sanin ya kamata. Wannan bai dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya biha fatiha. Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku lafiyar salau a gidansa, ko iya abincin wuni kaɗai yake da shi, to me yake buƙata a duniya? Sarkin duniya ne shi. Domin baka isa a yau ka ci abincin gobe ba, ai sai ka kai gobe za ka ci abincin gobe ko? To in baka kai gobe ba fa, baka da buƙatar gobe, yau kake da buƙata. To in dai Allah ya yi maka suturar da ana zaune lafiya a garin ku, kai baka da wata cuta da ta kwantar da kai, ga abincin wuni ɗaya, me kake so Allah ya maka? Allah ya gama maka komai. Za ka gane wannan. In wani hankoro ne na in wani ya ci gwamnati zai maka wata tsiya, to ka bari a ci gwamnati mana, a ci ta da lafiyar mana. Ai duk gaggawar unguwar zoma dai ta jira a haihu. Duk san ɗan siyasa ya tsinana maka wata tsiya, ka bari ya ci zaɓen mana. In aka wargaza garin, ina maganar cin zaɓe? Babu wannan maganar, ba wannan ake ba. Yanzu ka je Libya ka gani, ana maganar jam'iyyar siyasa. Ka je abin nan Syria ka gani, ana maganar jam'iyyar siyasa. Ka je ƙasashen da ake girgizar kasa ma ko ambaliyar ruwa, wa yake maganar jam'iyyar siyasa? Ana ta kaiwa yake ta kaya. Amma kawai saboda mun samu gatan Allah ya rufa mana asiri, ya kwantar mana da hankali, muke so sai mun butulce masa, mun hausa na kanmu da kanmu. Yana daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ina roƙonka zaman lafiya.